Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na 16. Wani maman Dina, baki kula da Dina ba ko gabaki ɗaya ta canza, jikinta yayi wani kyau ya buɗe. Wanda ni kallo ɗaya ne mata na fahimci akwai wata a ƙasa. Sannan ga 'yan ƙananan ciwukan nan da take, ga amai, ba fa lafiya ba. Duk da na san Dina yarinya ce mai hankali da nutsuwa da kuma kamewa, amma tabbas ɗan yau ba abin a sa ba ne. Da kallon rashin fahimta mami ta kalli Mama Kaltu, inda a lokaci guda zuciyarta ta yi mata wani irin lugudan masu. Idan ta fahimci inda maganar Mama Kaltu ta dosa, kenan Dina fa na ɗauke da ciki ne. Da sauri ta kawar da wannan tunanin, tana miji a ranta da a ce ba Kaltu ce ta faɗi magana nan ba, da babu abin da zai hana sai mata matuƙar rashin mutunci na jifan Dina take ƙoƙarin yi da munanan alkaba'i. Amma a zahiri kuma sai ta danne ta ce, "Ba na tunanin abin da ke tunani shine, kai ba ma shi bane ba, kawai dai larura ce." Dafa ta Mama Kaltu tana mai ɗan murmushinta irin na manya ta ce, "Na tabbata idan na ga mai ciki ina gane ta. Wannan wata baiwa ce da Allah ya min. Kana ban taɓa kuskure ba, ba kuma zan fara kan Dina ba. Zainaba, Dina yaron ciki gare ta. Dan jikinta da idanunta sun nuna, idan kuma baki yarda ba, ai abin nan na zamani yawa gare shi, ayi gwaji dan shi abin nan abin tsoro ne." Shiru mami ta tana tunani, tabbas ita ma ta kula da canjin Dina. Amma ko da wasa tunanin Dina na da ciki bai faɗo mata ba, dan ta yarda da irin da tarbiyyar da ta ba ma Dina. Ta san ba za ta taɓa mata haka ba ko da wasa. "Zan kawo PT mamin Dina a gwada, sai mu tabbatar, amma dai tabbas bani tantama." To kawai mami ta iya cewa, wanda kamar an jefo Dina ɗin haka ta shigo cikin ɗakin. Da kallo mami ta bi ta daga sama har ƙasa, wanda a lokacin ne take ƙara ganin ƙibar da ta kuma buɗe wanda Dina ta kuma yi. Amma kam inda ya ciki Dina ta yi ta kashe ta. Zama Dina ta zo ta gefenta ta ce, "Mami, hirar me kuke ke da mama? Dan na ga yadda kuka ci serious, akwai magana." "Eh akwai Dina." Mami ta faɗa zuciyarta cike da fargaba, kana ta ce, "Yaushe kika ga jininki na ƙarshe?" Ba tare da wata damuwa ko tunanin wani abu ba ta ɗan yi shiru, kana ta ce, "Wannan wata na biyu kenan. Amma mami, na fi tunanin cycle ɗina ne zai canza, shi yasa last month ban yi ba, don lokacin na ji an ce yakan yi haka." Wata kwalla ce ta ziraro ma mami a gefen kuncinta ta ce, "Dina, ina fatan ba abin da nake tunani ba ne. Ina fatan kamar yadda Kaltu ke hasashe ba ciki gare ki ba. Ko da yake ina zaki ciki bayan baki kula kowa." "Ciki?" Murya biyu ta faɗa a tare. Dina da kuma Ammi da ta zo gurin don neman Mama Kaltu kan za ta tantance mata sabbin 'yan aikin da za ta ɗauka a sashenta. A tare mami da Mama Kaltu suka juya don kallonta. Ƙarasowa ciki ta ce, "Biri ya kama da mutum. Ni dama na san za a yi haka tabbas. Allah ya rufa min, sannan ya rufa ma Binyamin asiri. Ai kuwa wa'adin zaman ki gidan nan ina mai tabbatar muku da yayi." Fita ta ta koma inda ta fito. Wani irin kuka mami ta saka tana mai faɗin, "Shikenan Dina, kin gama da mu. Duk tarbiyyar da na baki shekara nawa ina gina ta, sannan a kullum nuna miki nake illar alakar ki da maza, wanda gashi kin yi kunnen uwar shegu da hakan kin jawo min abin kunya. Cikin shege fa Dina." Wani kuka ta sake fashewa da shi inda Mama Kaltu ke faɗin, "Maman Dina, ba fa a tabbatar da gaske ba, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah mamu ne muka yi kuskure. Gashi kina kalla Kaltu bata ce komai ba, kina kallon idan ta kin san ba ta da gaskiya ai, da tana da gaskiya za ta kare kanta." Ƙasa Dina sai da kanta inda ƙirjinta ke dukan tara-tara. Ga wani hawaye da ta ji yana mata zariya wanda ita kanta ba za ta ce gashi na menene ba. Gaba ɗaya harshenta ya yi mata nauyi. Tashi mami ta tana mai haɗa hanya ta bar ɗakin. Kallon Dina Mama Kaltu ta ce, "Dina, ki yi min magana, kina dai kallon halin da kika sanya mahaifiyarki a ciki. Ki ko da ƙaryata maganar nan ne ki yi da muke zargi, ki koma ɗan ji daɗi. Amma wannan shirin naki yana nuna akwai damuwa fa. Cikin shege fa." Ba tare da argo kanta ba ta ce, "Mama Kaltu, ni ban sani ba ko ciki ne da ni, amma ko ma ko da shi ne da ni, ciki na ba na shege ba ne ba." Da mamaki Mama Kaltu ta kalle ta ta ce, "Cikin ki ba shege ba ne? Kenan a zahiri kina so ki faɗa min tunaninmu na kin san ɗa namiji ba kuskure ba ne ba." Shiru Dina ta bata ce komai ba. Salati kawai mama take har ta bar ɗakin ta bar Dina, wadda sai a lokacin ne ta rusa wani irin kuka mai ɗaci. Tabbas idan ciki ne gare ta ta kaɗe, dan mai cikin ma bata san halin da yake ciki ba. Sannan ta kudura a ranta ba za ta taɓa ambatar sunansa ba ko da za a kashe ta. In dai ba shi ne ya zo ya faɗa matsayinta a gare sa ba. Ta sani ko da ta ce cikin sa ne babu wanda ma zai yarda da ita. Da ma a ce Isan na nan ne. Tare da tana kuka ita kaɗai a ɗaki kana ta tashi ta shiga bayi ta ɗauro alwala don yin sallar la'asar. Gaba ɗaya mami ta fita hanyar ta. Tana kalla mami na haɗa kayanta da daddare.
Ba tare da mami ta kalle ta ba ta ce, "Ki tashi ki haɗa kayanki, tunda kin yi sanadin da zai tona mana asiri, wanda na san zaman mu gidan nan ya ƙare. Sannan ina so ki sa a ranki zuwa safiya ki shirya nemo uban shegen cikinki. Idan ba haka ba zan baki mamaki." Washe gari kamar yadda suka yi zato kuwa, wuraren ƙarfe 9 na safe aka aiko kiransa a fadar Grandpa. Inda suka shiga kan mami da Dina ke ƙasa. Kar ma a ce na mami, dan ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki ta huta. Daga can gefe suka raƙuɓe, musamman ganin yadda ɓacin rai ya bayyana ƙarara a fuskan Grandpa. Domin ko da suka gaida su Hajja ce ta amsa, amma shi kam ko ƙala bai ce ba. Mahaifiyar Azad ce da ta shigo daga ƙarshe, wadda ita ma maganar ta da ke ta sosai. Sannan gashi a ƙarƙashin ta suke, dole ta ci tana ciki tsamo-tsamo. Likitan gidan ne ya shigo, wanda bayan sun gaisa da Grandpa ya ce masa, "Yawa maza Dr. Maina, ina so a mata pregnancy test ne kamar yadda na maka bayani a waya. Sannan ina son result ɗin da wurwuri. A na jini nake so ba na fitsari ba, saboda ina son idan na yanke hukunci ya zamana ban shiga haƙƙin kowa ba." Babu musu ya ɗiba jinin Dina, wadda gaba ɗaya zuciyarta ta ƙaƙashe, dan ta riga ta san dole ne su bar gidan. Ɗauke idanunta ta yi lokacin da suka sauka cikin na Ammi, wadda ita ta kawo ƙarar. A cewanta, Dina za ta zama bad influence ga yaranta muddin ta ci gaba da zaman gidan. Ba a ɗau lokaci mai yawa ba Dr. Maina ya dawo da result ɗin test ɗin. Cike da hope Hajja ta ce, "Ahab, ni na san duk maganar nan da kuke sharme ce, Dina ba ta da wani ciki. Kai mana faɗa musu da bakinka." Cike da sagewar gwiwa Maina ya miƙa wa Grandpa result ɗin ya ce, "The result is positive, sir. Dina na da ciki na wata 1 da sati 3." Ƙasa mami ta da kanta tana mai jin hawaye suna bin kuncinta ɗaya bayan ɗaya. "Ahab, dama ai na faɗa. Ni batun farkon haɗuwata da yarinyar nan na san karuwa ce. Allah ne ya sa yaron mu sun fi ƙarfinta. Kana kallon idanunta kaga jarababbiya." Wani kuka mami ta sake fashewa da shi jin kalmar da Ammi ke jifan Dina da su. "I'm very disappointed in you, Dina," Hajji ta faɗa tana mai matsar ƙwalla. Hajiya Fatu kuwa neman abin faɗa ta yi ta rasa, amma a ranta kuwa ji take babu daɗi sosai. Gyara murya Grandpa ya kalla Dr. Maina ya ce, "Za ka iya tafiya, Doctor." Babu musu Doctor ya wuce, inda ya rage daga Grandpa sai su mamin da Hajja Fatu da Ammi. "A gaskiya kin matuƙar bani mamaki, Dina. Na ɗauke ki ɗin yarinya ce mai nutsuwa, ko da kuwa wani ya faɗa min abu makamancin wannan akan ki ban ni yadda. Amma wani hanzari ba gudu ba, kamar yadda na faɗa da farko, ina son yanke hukunci ne ban zalunci kowa ba. Kisan wani lokacin mata kan facing rape case, so I will ask you this one, sannan bana son ki yi min ƙarya. Ki faɗa min gaskiya, wani yayi raping ɗinki ne?" Ƙasa Dina sai da kanta kafin ta ce, "Grandpa, I'm sorry da na baka bad impression a kaina. Sannan I was not raped, ciki na ɗan halak ne ba shege ba." Wani irin tsaki Ami ta sa ta ce, "Ban tuna lokacin da muka ji labarin aurenki ba. Ko kuwa mutsiyatan danginki ne suka miki aure daga ƙauyen ku mijin ke bin dare? Wa za ki raina ma wayo a nan? Ko kin ga mun yi kama da jahilai?" "Dakata Amin Binyamin, this is getting somewhere, bari mu ji ta bakinta. Kika ce cikinki na halak ne, me hakan ke nufi? Sannan ya aka ya zama halali?" Grandpa ya tambaya. Cikin kuka ta ce, "Ka yafe min Grandpa, ba zan iya faɗan komai ba, amma ciki na ba shege ba ne ba." Tsam Hajja ta tashi don barin gurin, dan ta lura Dina na son wasa da hankalin kowa ne. Ina mutum ya taɓa samun ciki sama ta ka? Kallon da Dina ta ga Hajja ta mata ba ƙaramin taɓa ta yi ba, saboda ya nuna yadda Dina ta yi breaking mata zuciya. Gara zaman glass Grandpa ya ce, "Mami ta tashi kan gwiwoyinta." Tashi mami ta kan gwiwoyinta ta ce, "Ka yarda da mu ranka ya daɗe. Amma mun kunyata ka. Ba ni da idon da kuma bakin da zan iya fara magana. Na faɗi wajen ba ma yarinya ta tarbiyya mai kyau. Na ɗauka laifina ne, sannan na yi alkawari zan ɗauke ta mu yi nisa da gidan nan saboda kunyar da ta sa ni. Na ga ka alamar bata shirya haƙura da kunyatar da ni haka ba. Mun gode da komai." Shiru Grandpa ya bai ce komai ba, dan dama ko da mami bata nemi za su tafi ɗin ba zai sallame su ne, dan dokar gidansa ne duk wanda ya karya ta sallama ne. Jan hannun Dina mami ta fara, wadda ke ta faman kuka mai taɓa zuciya. Scholarship ɗinta yana nan bai janye mata ba, saboda nata ne kuma cancantar ta ne. Grandpa ya faɗa ya tashi da fushi ya bar gurin dan ba su taɓa expecting haka a gare ta ba. Suna ƙoƙarin fita Ami ta biyo su, ta kama hannun mami ta juyo da ita. Kafin mami ta farga, Ami ta sauke mata tafin hannunta akan kuncinta. Da mamaki mami take kallon Ammi. A zabura Hajiya Fatu ta miƙe, inda Dina ma ta kalli Amin da mamaki. Cike da izza Ami ta ce, "Na mare ki ne saboda yarki da ta ringa ƙoƙarin raba ni da ɗana, wanda Allah bai bata sa'a ba. Ta je can wani ya ɗauko mata shege. Daga nan kuma sai a yi gaba, wa ma ya sani ko ke kika koya mata iskancin."
Da zafin nama Dina ta ƙwace hannunta daga na Mami ta shiga tsakaninsu. Kallon Ami take cike da ɓacin rai kafin ta ce, "Ina ganin mutuncin ki mutuƙa. Da wallahi babu abin da zai sa na haƙura da marin da kika ma mami na. Kin ci daraja ɗaya. Sannan wannan cikin nawa da kike zagi, insha Allahu akwai ranar da zaki yi da na sanin zagin sa. Sannan ki rubuta ki aje, ni Dina na zamar miki kabewar kan kabari." Kafin ta ƙarasa mami ta sauke mata mari a fuskanta. Kana ta bincike ta saka fita. Kallon Hajja Fatu Ammi ta ce, "Kin ga ba? Kin ga Fatu irin mutanen da kika kwaso mana. Wai har ni waccan ƙazamar yarinya ki faɗa ma magana, imagine fa." Tsaki ta ja ta fice tana mai ƙara jin haushi da tsanar Dina sosai a ranta. Tunda suka fita a gidan babu wanda ya ce ma kowa komai. Ɓangaren Dina ji take kamar ta rungumin mami ta ce mata, "Mami, ga uban ciki na kuma aure ne muka yi." Amma ta sani shine babban kuskure da za ta yi. Tsaye Ami ta bakin titi, zuciyarta na mata wani irin kuna. Tana da isasshen kuɗin da za ta kama musu gida, don ko kansu fito Hajiya Fatu sai da ta bata isasshen kuɗi. Sannan ta tabbatar mata da idan tana son wani abu ta kira ta, za ta taimaka mata. Sosai mami ta ji daɗi tana mai ƙara jin Hajiya Fatu har ranta. Kaltuma ta yi ta yi ta karɓi wani abu a hannunta amma ta ƙi. Amma ta mata alƙawarin duk inda ta nufa za ta kira ta. Idan ta kama gida me za su yi? Ba zai yi a ce sun zauna sun sa kuɗin da suke da shi gaba ba sun cinye, ga kuma ɗawainiya da ke kansu. Don kuma menene ba za ta taɓa bari Dina ta zubar da ciki ba. Ƙarshe dai ta yanke shawara su bar garin baki ɗaya su koma gari mai sauƙin rayuwa. Za ta fara tafiya kenan wata mota ta wuce su, inda daga bisani kuma sai ta yo baya a hankali ta tsaya daidai gaban su. A hankalin da aka sauke glass ɗin mota, inda idanun Dina suka sauka cikin na Mrs. Mai Kano da yaron ta Faruk a gaban mota. Fitowa ta ce, "Dina." Dan murmushi Dina ta tana mai faɗin, "Ina wuni?" Kallon mami ta cikin girmamawa ta ce, "Hala mamin ki ce." Shiru ta kasa ƙarasa maganar da take niyan yi a lokacin da idanunsu suka sarƙe. Cike da mamaki da kuma kiɗima mami ta kalle ta cikin wata irin murya ta rashin tabbatarwa wadda take ɗauke da alamar tambaya ta ce, "Maimuna?" Cike da mamaki ita ma ta ce, "Zainaba, ke ce ko kuma mai kama da ita ce?" Hawaye ne suka taru a idanun mami, wanda bata kai ga amsa ta ba ta faɗa jikinta, wanda gladly ta mayar mata suka sa wani kuka a tare. Gefe Dina ta tsaya da mamaki kafin cikin tashin hankalin ganin abin da ke faruwa gabanta ta ce, "Mami, me ke faruwa ne?" Raba jikinsu suka inda mami ta kama hannunta don son ta tabbatar da ita ɗin ce ba mafarki ba, saboda tabbas Maimuna ce a gabanta. Ta san haka saboda koda kuwa nan da shekaru masu yawa ne wanda suka fi haka ta ga Maimuna, to tabbas a kallo ɗaya za ta gane ta. Cike da wata irin murya wadda bata misaltuwa, Mrs. Mai Kano ta ce, "Ina za ku je haka?" Share hawaye mami ta ce, "Magana ce mai tsayi wadda ba ita ke gaban mu ba yanzu. Ina kika shiga tsawon shekaru masu yawa haka?" Ajiyar zuciya ta ce, "Labari mai tsayi, yanzu ki zo mu je gidana za ki ji komai." Ita dai Dina yar kallo ta zama, ta yi mamakin yadda suke magana a wadda ita kanta ta tsinci kanta cikin duhu. Idan kunnenta da idanunta ba su ji mata ba, ba su kuma gane mata ƙarya ba, mamanta ta san Mrs. Mai Kano, sani kuma ba wai na fisha ba. Amma kuma tambayar ɗaya ce, ina suka san juna kuma wace ce Mrs. Mai Kano ga mamanta? Rasa wanda zai bata amsa ta idan haka ta shiga bayan mota kamar yadda mamanta ta yi don son jin amsoshin tambayar ta. A bakin wani katafaren gida suka tsaya, da kanta ta fita ta buɗe gate don shigar da motanta, wanda hakan ya ba Madina mamaki. Dama akwai masu kuɗin da ba su da gateman. Shigar da motan ta yi cikin tamfatsetsen haraban gidan, inda direct ta yi ɓangaren da aka faka motoci biyu masu tsadan gaske ta faka wadda suka shigo da a gefe. Galla yaran kusa da ita ta ce, "Faruk, baya buɗe." Babu musu yaron ya buɗe yana mai faɗin, "Allah ya sa dai Adda ta mana abinci mai daɗi domin Mimi am starving for real." Dan murmushi ta shafa kansa. Dan murmushi Dina ta tana mai kallon su cike da sha'awa. Ko da suka fito ta musu jagora zuwa cikin gidan. Gida ne wanda ya haɗu iyakar haɗuwa. Kana shiga ba ma sai an faɗa maka kuɗi sun zauna a gidan ba. A falo suka zazzauna, da gudu Faruk ya ciki yana mai kwala kiran Adda a bisa umarnin mahaifiyarsa. Kalanta ta mayar kan mami ta ce, "Zainaba, shekaru masu yawa. A lokacin da na saka a min binciken ki akan tudun shekaru 10 da suka wuce, na yi baƙin ciki da aka kawo min labarin wai Allah ya maki cikawa. Ke kaɗai ce dama ke raina a garin, sai kuma Uthman, wanda idan na zauna na tuna ba ku sai na yi baƙin ciki matuƙa." Salamar Adda ce ta katse su, budurwa irin manyan 'yan matan nan da suka jima ba su yi aure ba. A hankali ta tako har inda suke, hannun Faruk cikin nata. Zama ta ta gaida su baki ɗaya, inda mami da Maimuna suka amsa, Dina kuma ta gaida ta sanin ta fita. "Mimi, mun yi baƙi kenan."
Ina kuma kika samu mai kama da ke hakan nan sosai? Adda ta tambaya lokacin da idanunta suka sauka kan Nadina. Wani faɗuwa gaban Maimuna jin abin da Adda ta faɗa. Kalan mami ta da ta yi ƙoƙarin goge hawayen da suka zubo mata, da ta tuna fa ba ita ce ta haifi Dina ba. Ta sani ko ba daɗe ko ba jima maganan zai fita, Dina ta sani. Amma bata taɓa kawowa a kanta cewa ranar na kusa ba. Takan ji a ranta Maimuna na da rai, amma idan ta tuna tana kan kila wakala ne, sai ta danna abin a zuciyarta. A yau ranar ta yi ɗaya da ya kamata Dina ta san komai. Cike da bayyana murna mami ta ce, dole dama ka ga ya tana kama da mahaifiyarta, ko da kuwa ta jini ce. E Maimuna, Dina diyar ki ce, yarinyar da kika haifa ce Dina. Da karkarwa baki Maimuna ta ce, yarinya na jaririya na ce Dina, dama bata mutu ba, daɗi ya ce mun ta mutu. Take wasu hawaye suka wanke mata fuska inda ta kura Madina ido, wadda ita ma ta shiga cikin kiɗima da tashin hankalin abin da ke faruwa. Tashi tsaye Dina ce tana mai kaɗa kai, idanunta na kawo ruwa, ta ce, mami, don Allah kar ki hukunta ni ta wannan hanyar saboda cikin da ke jikina. Wallahi mami, cikina ba shege ba ne ba. Kar abin da na aikata ya zama silar da zai sa ki datsa alaƙar da ke tsakanin mu ta ya da uwa. Mami, don Allah ki yi haƙuri ki tashi mu tafi. Gani da ta ruɗe ya sa mami jawo ta cike da tausayinta da ƙaunarta. Ta rungume ta sosai a jikinta ta ce, Dina ki nutsu. Tashi Adda ta kama hannun Faruk da ta fahimci abin babba ne suka bar gurin. A hankali mami ke shafa bayanta inda take faɗin, Dina ki nutsu. Laifina ne da tun farko ban faɗa miki ba. A da na yi tunanin rashin amfanin haka, amma a yau lokaci yayi da dole ki sani. Ba ni na haife ki ba. Ita ce ainihin mahaifiyar da ta kawo ki duniya. A ranar da ta haife ki ta ɓace, iyayen da sun yi nacin ki, amma daga ƙarshe mutanen gida suka shaida musu kin mutu, inda suka gargaɗe ni akan nai shiru. Wanda soyayyar ki da tsoron kar na rasa ki yasa ban yi magana ba, ki yafe min ɗiyata. Da shekakkar kuka mami ta ƙarasa maganar nata. Kuka Dina take wiwi saboda wannan gaskiya ce mai ɗaci a gare ta. Na ita a rayuwa bata san wata uwa ba da ta wuce maminta. Rana tsaka babu ma yadda za a zo a kawo mata wata a ce wai ita ce mahaifiyarta. Take abubuwan yarinta suka fara dawo mata da gorin da akan ma mamanta a kanta, wanda ita bata gane komai ba. Kuka sosai Maimuna ta saka tana mai jin ƙaunar Dina har ranta. Ta sani da ma zai yi wuya Dina ta karɓe ta matsayin uwa, saboda a shekarunta na duniya Zainaba ta tashi ta sani a matsayin kowa nata. Ita kanta she's not asking for much. Ta sani ba za ta taɓa iya riƙe gurbin Dina ba a zuciyar, ba za ta taɓa iya riƙe gurbin Zainaba ba a zuciyar Dina. Cikin wata irin raunanniyar murya ta ce, na sani ba zan taɓa kamo matsayin Zainaba a zuciyarki ba. Ba guduwa ne ba. A ranar da na haifi Dina babu abin da nake tunawa illa haihuwarta. Na bar gidan da daddare, sannan ina tunawa an buɗe min ƙofa ne an ce kawai ki je. Wanda a hankali yanzu ba zan ce wane ne ba. Tunda na fita nake ta tafiya ba tare da na san ina zani ba. Na yi tafiya mai tsananin yawa, bana cikin hankalina. Kawai dai ina tafiya ne kamar wadda aka aikawa. Tafiyar da na yi kina kalla kin san hankali ba zai ɗauka ba, na sha wahala matuƙa. Ina cikin wannan tafiya da take ƙarewa ne na faɗi saboda azaba. Ban sake sanin halin da nake ciki ba. Sai da na ɗauki wata guda a kwance kana wata safiyar Asabar na farka. Ban san inda na ganni ba, a zaburar tashi ina kalle-kalle. Inda jikina da ruhina da wata murya a kaina take faɗa min na yi gaba, na tashi na tafi. Tashi na ke da wuya wata dattijuwar mata ta shigo ɗakin, fuskar ta ɗauke da fara'a. Ta ce, baƙo ya ta ce. Daga magananta da kuma shigarta zaka gane Bafulatana ce. Sai a lokacin ne na ƙala lura da ɗakin da nake ciki mai zubin bukka. Fita ta tana mai kwala ma Baffa kira, wanda babu ɓata lokaci shi ma ya shigo yana mai murna yana faɗin, baƙo shannu me yace Allah. Ka taci yaro, ka ban mu soro, ka ba mu soro a radu sosai, watan ka taya a hutu. Kafan ki ma she godiya ya yi kyau. Kallon kafata ne sai a lokacin na kula da tabar raunukan da take kunshe da. Tafiyar da na yi ce ta sa kafafuna faffashewa, wadda na daɗe kafin na ƙara takawa. Cike da rauni da tsoro na ce, ina nake? Tafiya zan yi. Babu abin da kawai nake faɗi sai tafiya zan yi. Na faɗa maka baɗi yaron nan ba kyau ba kyau, an mace kucci ne a radi shi an kamace. Zama Baffa ya ce, yaron nan kana rigar laddi a nan shiyan Jalingo. Can na gano ka shome za ni kiwo. Allah ya ca da sauran numfashi gaba. Garga ba fatal sukan ce a kawo ka Jidda kana son taimako, wannan kenan. A yi kamar ba a yi ba. Suna cikin haka Garga da Bafatal suka shigo, matasan samari guda biyu masu kama ɗaya, wanda daga bisani na gane 'yan biyu ne. Mutanen kirki ne da suka kula da ni kamar tasu, duk da ba su san ni ba, ba su san wace ce ba, ballantana daga inda nake ba.
Wanda cikin wani ikon Allah bani da bakin faɗa, duk da kuwa ina sane. Amma a duk lokacin da na yi yunƙurin faɗan wacece ni, sai na kasa. Na yi yunƙurin guduwa sau babu adadi, suna kamo ni. Da taimakon Allah da taimakon Babba wanda ya dukufa wajen mun magani, inda da taimakon Allah na warke. Sai dai fa na kasa faɗan wacece ni, wanda hakan ya dame ni matuƙar gaske. Tabbatar ma Babba ya akan zan faɗa, amma zai ɗau lokaci don asiri ne mai wahalar warwarewa wanda aka min, amma a sannu zan warke. Haka nan na sake sabuwar rayuwata da Babba da Baɗo da yaransu uku, Garga da Bafatal da 'yar ƙanwarsa Adda, har na ci shekara 2 tare da su. Hakan nan nakan bi Baɗo da Adda talla nono cikin gari. Wata rana mun fita kamar wasa, Adda da Baɗo sun je mana cefane. Wani dattijon mutum ya zo siyan nono guri na. Yana ta kallo na, nima ina kallon sa kamar na san sa, amma na rasa inda na san shi. Shi nasa kallon yana min kallon sani ne, amma yana tantama ni din ce, saboda sak na koma Bafulatana da kuma shigar su. Tunda na koma gida nake tunanin wannan mutumin. Bayan kwana 3 ina zaune, Garga na bani labarin barkwanci, ina dariya. Duk da kuwa ba jin daɗi nake ba, dan ranar ban san fita ma, saboda Baɗa da Adda kawai suka fita. Yana kan sani dariya Baffa da Garga suka dawo daga kiwo. Su ma suka zauna muka ɗora daga inda muka tsaya. Ina matuƙar ƙaunar ahalin, dan a lokacin su ne ahalina. Kwatsam sai Adda da Baɗo suka shigo da sallama, bayan su kuma wannan mutumin na ranar nan. Da kuma su dukansu su muke kallo, inda daga bisani Daddy na ya shigo, bayansa kuma Ummi na. Cikin ikon Allah suna shigowa na kama sunansu, wanda Baffa ya ce dama shine maganin asirin da aka min. Muddin na ga wanda na sani shaƙiƙaina na faɗi sunansu ya karye. Iyayena sun sha kuka da takaici, musamman da suka ji uwar tafiyar da na yi daga Nasarawa zuwa Jalingo. Wannan bawan Allah da na fara haɗuwa da shi abokin Daddy na ne, wanda yana barin gurin Daddy ya kira ya shaida masa ya ga mai kama da ni a Jalingo. Sosai Daddy ya musu abin arziki kaman ba a rabu ba. Daddy ya so su fito cikin gari ya siya musu gida, amma Baffa ya kiya, cewarsa ba za su iya barin rigarsu ta iyaye da kakanni ba. Wanda dole Daddy ya haƙura, ba dan dai ya so ba. Haka Daddy ya nemi a bashi Adda mu tafi da ita ya sa ta yi karatu. Da fari Baffa ya ƙi, amma daga bisani kuma da su Garga suka saka baki akan kwaɗayin mata ilimin tunda su ba su yi ba. Hakan nan ya haƙura ya bi ta da fatan alheri. Shekara 1 muka yi a nan Jalingo ɗin cikin gari, daga baya kuma muka dawo nan Abuja. Sosai Daddy yake taimaka masu Baffa ta duk hanyar da zai iya, wanda sau da dama Baffa kan nuna ya bari haka, amma Daddy ya rasa dainawa, saboda babu abin da zai iya musu a rayuwa ya biya su. Nan muka dawo Abuja da zama. Daga bisani kuma na haɗu da abokin yayana Sultan, wanda bai zaman gidanmu ba. Hasali ma shi dukkan rayuwarsa na nan Abuja, ko da muke Nasarawa. A lokacin da na haɗu da Abban Faruk, an yi fama da ni akan na aure sa, na sake sabon rayuwa, tunda ya nuna yana so na. Amma na saka kwakwan Usman da kuma abin da na haifa da aka shaida min yanzu babu. Da ƙyar dai na haƙura aka yi auren, wanda ban yi tsammanin irin zaman lafiyar da na samu da shi ba. A lokacin da na haifi Faruk da shekara 2 Allah ya masa rasuwa. Daddy ya yi na dawo gida, amma na ƙiya, saboda na fi son Faruk ya tashi gidan mahaifinsa. Na haka Daddy ya bani Adda ta dawo gidana da zama ta ci gaba da karatunta, wanda yanzu take aikin jarida. Kun je da yadda tawa rayuwar ta kasance. Cike da tausaya Mami ta fara bata labarin abin da ya faru da su, har da cikin Dina bata ɓoye mata ba. Ta ji ba daɗi sosai, amma ba ta son a yanzu ta fara questioning Dina, dan ba ta da dama saboda bata san ta ba. Amma a labarin da Zainaba ta bata, ta ɗan zargi Benjamin, tunda ta gansu tare, sannan sau da dama shi ke dropping ɗinta a makaranta kuma su tafi tare. Za ta iya sensing akwai abu tsakanin su. Zanna abin ta, amma za ta ja ta jikinta a hankali. Ɗakuna aka basu, babu musu Dina ta karɓi ɗakin saboda she needs her privacy. Ɗaki ne mai kyau, kayanta ta buɗe da wardrobe ta saka gaba ɗaya saboda ta saka jikan gaba ɗaya saboda ba mata da ƙarfin aiki, saboda tana son ta yi digesting reality ɗin da ke gabanta. A hankali tunanin Binyamin ya fara dawo mata. Shin ina ya shiga, ko ya ma manta da ita ne? Allah kaɗai ya bar ma kansa sani. Shafa cikinta ta yi a hankali ta ce, "I was really stupid da na yarda da auren da babu kowa nawa da ya amince. Amma still ban yi da na sanin samun wannan cikin ba, dan shine tambarin soyayya ta. Ba za ta kuma neman sa ba in dai har ba zai zo ba." Mikewa ta kan gado tana tunanin yadda za ta ci gaba da ɓoye wa iyayenta asalin cikinta. Ya kamata ko kowa bai sani ba, maminta ta sani. Dan ya kamata a ce ta sani, ko da ko ba za ta yadda da ita ba.
Da yanzu Mami ta daina yadda da ita baki ɗaya. Tana kan bacci ta ji alamun ana kallon ta. Buɗe idanunta ta sauke su a kanta. Mikewa ce tana mai gyarawa ta ce, "Mrs. Mai Kano." Wani iri ta ji a ranta, kamo hannunta ta ce, "Dina, ba zan ce dole ki karɓe ni a matsayin uwa ba. Sannan ba zan taɓa ƙoƙarin ƙwace gurbin Zainaba ba. Ni ce na haife ki, amma Zainaba ce uwa a gare ki. Dan na san ba zan kai ita ba. Amma still ba zan cire ran zaki kira ni mahaifiyarki ba. Rashin ki wasn't easy and I know akwai wata alaƙa mai muhimmanci tsakanina da ke a ranar da na fara haɗuwa da ke. Jikina ya bani ke wata ɓari ce ta jikina. Ki huta, don in Allah ya kai mu gobe ina son na kai ki gidan Daddy ki ga kakanninki. Zan sa Adda ta kawo miki abinci don na san zaki fi jin daɗi idan kika cike ɗaya." Tashi ta tana mai goge ƙwallon da ke shirin zubo mata. Ta sa ƙafa za ta fita kenan muryar Dina ta hana ta a yayin da ta ce, "Mimi." Jiwa ce don kamar a mafarki ta ji abin. Da gudu Dina ta zo ta faɗa jikinta tana mai shishshekar kuka. Rungume ta tana mai jin Dina har cikin ranta. Washe gari da safe Dina ta fara tashi a gidan ta fito don kama 'yan aikace-aikace domin baccin ma babu shi gaba ɗaya a idanunta. Ganin Faruk ta zaune yana video game da Adda. Ta yi mamaki saboda ko 7 bata ƙarasa ba. Faruk na ganin ta yi mata alama da hannu yana mai faɗin, "Sis, come over here." "Sis," ta maimaita tana mai kallon sa. Kallonta ya ce, You are my elder sister. Mimi told me that and I like you. Ina son na samu sister dama I only have one, Adda. And she's my auntie and she's boring and outdated. Amma kin na ga alaman you'll be fun." Kunnen Sa'ada ta kama ta ce, "Boring and outdated ko? It's okay, zaka zo har inda nake ka same ni." Dariya suka sa tare inda Adda ta kalli Dina ta ce, "Kin ji naughty ƙanin ki ba? It's okay, bari na je na haɗa mana kalaci. Bari na zo mu je," Dina ta faɗa. "A'a Dina, zauna ke da Faruk, karki wani damu, I'm set." Da kuma cewa komai ba ta zauna kusa da Faruk da ya ce, "Oya sis, can you play a video game?" Murmushi ta tunawa da abokiyar yarintar ta Sabs da kwana 2 ba su yi magana ba. Ɗaukan PS ɗin ta yi ta ce, "I used to play with my best friend and trust me, I always beat her up." Dariya ya sa yana mai dafa goshi. Ya ce, "Sis, ko older cousin ɗina Widad, bragging ɗinta kenan, and I always beat her and ina jin daɗin yadda nake defeating nata, so I really miss her, tana school." That's so good. Let's battle." Tunda suka fara take bashi chance yana cinye ta. Wanda yana ganin yayi winning zai wani ihu murna yana mai faɗin ye. Suna kan yin game ɗin Mimi ta fito, zama ta gefen su cike da sha'awan yadda ta ga 'ya'yan nata suna nishaɗi. A tare suka gaida ta suka ci gaba da game ɗin su, wanda suna hakan Mami ma ta fito. Bayan sun kammala breakfast ne suka shirya domin zuwa gidan Daddy. Mimi ta kira su ta ce za ta kawo musu surprise, don haka yayanta ma ya zo. Mahaifin nata da ya san surprise ɗinta ba na banza ba ne ba ya sa ya maida abin serious. Da haka kafin ka ce menene ya kira yayan nata da matarsa. Mintuna marasa yawa ne suka kai su gidan. Faruk ne ya fara buɗe ƙofar mota ya fita yana mai rugowa da gudu yana mai faɗin, "Old couples, Faruku is here." Dariya Dina ta sa jin abin da ya kira kakannin nasa da shi. Shiga suka yi a tare, tunda suka shiga idanun suke kan Dina, musamman da suka gan kamanninta da mahaifiyarta Maimuna kamar an tsaga kara. Kalansa suka maida kan Maimuna, wadda bayan zamanta ko gaisawa ba su yi ba ta ce, "Daddy, Ummi, yaya, meet my daughter Dina. Yarinya ta da Uthman wanda Alhaji Ali Marna ya ce ta mutu alhalin bata mutu ba. Wannan kuma matar Uthman ce wadda ita ta raini Dina." A tare suka saka salati, wanda nan take idanun Ummi suka ciko da kwalla. Daddy ne ya kalle ta da kyau kana ya ce, "Zo nan jikata, zo, come here and feel your family." Wasu hawaye ne suka fara bin kuncin Dina, wanda ba ma ta san lokacin da suka fara fitowa ba. Da sassarfa ta tashi ta nufe su tana mai jinta a wata duniya wadda ta kasa fassara wace iri ce. Jikin Daddy ta faɗa. Hankali yake shafa kanta kana ya kalli Ummi ya ce, "I told you da daɗewa Ummin Muna. I told you ina jin a jikina abin da Maimuna ta haifa na raye, kuma ko ba daɗe ko ba zuma zai zo gare mu. Yanzu gashi mun yi haƙuri sannan mun yi addu'a." Share hawaye Ummi ta ce, "Haka aka yi. Allah kuma ya tashi hukuncinsa. Sai ya ɗauke ta daga gidan marna gidan marasa mutuncin nan. Babu abin da za mu ce maki Zainaba, sai dai Allah ya saka miki da aljanna. Ke ɗin ba kishiyar Maimuna bace, ‘yar mu ce kamar ita. Ke ɗin yanzu ahalin mu ce ba ahalin murna ba. Kin zama mu mun zama ke, Daddy ka saka ta. Ka sake ta ni ma na ji ɗuminta." Ya dariya Daddy ya ce, "Kina kishi kina Allah ya bayyana amaryata." Gyaran murya yayan Maimuna ya jawo da hankalin kowa inda yake faɗin, "Daddy, ni ma dai a bar na gana da ɗiyata ko." "To kin ji Dina, maje je ki gaida uncle ɗinki da matansa." Babu musu ta gurin da suke zaune tan gaida su.
Mamaki ne ya kama ta ganin mutumin da ba za ta taɓa haɗa iri da ba ta taɓa mantawa da shi ba. Shi ma mamaki yake kallonta dan sarai ya gane ta. Fuskar ta fuska ce da ba zai taɓa mantawa ba. "Dina Usman Ali ba? Ba ke ce yarinyar nan da suka kiss da Widad ba?" Da mamaki ta kaɗa kai ta ce, "Ni ce." Dafa goshi ya ce, "Oh my God, what a small world. I'm sorry, my daughter, ki yi haƙuri akan dukkan abin da ya faru a baya. Na goyi bayan Widad ba tare da na san yara na biyu ne a tare ba. I knew about how she was constantly torturing you. Amma na yi shiru saboda ita ɗin ‘yata ce, which I know I shouldn't have done that." Shiru ɗakin ya ɗauka don dukkansu suna da labarin yarinyar da Widad ke bullying a makaranta. Share hawaye mami ta, wadda dama ta daɗe da jin labarin da Dina take sha na wahala a hannun wasu a makaranta. Ta sani kuma Dina ta yi shiru ne gudun kar ta shiga damuwa, amma still ta faɗa mata. Ƙarfin gwiwa Dina ta haɗa ta ce, "Uncle, it's okay, ni kuma ya wuce a gurina. Sannan ni ban taɓa riƙe Widad a raina ba. Ban taɓa jin na tsane ta ba, duk da kuwa na sani actions nata da halayyarta ba su da daɗi. Amma yanzu I have a big reason not to hold a grudges against her." Haka kowa a gidan ya dinga ƙoƙarin nuna ma Dina da maminta soyayya. Kwana suka gidan Alhaji na Abba, daɗin Maimuna, wanda ya dinga bata labarin ƙuruciyar Maimuna. A lokacin da ta sanar da Sabrina dangantakarta da Widad, ba ƙaramin mamaki Sabs ta sha ba. So Dina is her cousin's cousin. Already dama Dina ‘yar uwa ta ɗauke ta. Ko da Sabs ta sanar da Widad, bata ce komai ba dangane da abin, amma a cikin zuciyarta sai take jin kunyar komawa Najeriya ta facing antinta mafi soyuwa a gare ta. Gaskiyar ta ji ta ne wani iri and she is getting hard to digest it. To masu sauraro, a nan za mu kwana, kasance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.